Ga dama ta samu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kuma like na wannan bidiyo, mun gode. Ga dama ta samu yadda za ku samu tallafin karatu kyauta zuwa ƙasar waje cikin sauƙi. Kamar dai yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo, wanda da kun danna link ɗin zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, wanda a nan za ku ga ƙarin bayani game da shi wannan scholarship da za a yi. Wato mai girma ministan ilimi, Malam Adamu Adamu, yana gayyatar dukkan 'yan Najeriya masu sha'awar yin karatu a ƙasashen waje. Ƙasashen su ne kamar haka: Rasha, Morocco, Hungary, Egypt, Venezuela, China, Romania da dai sauransu. Da haka dukkan wanda yake da sha'awa sai ya duba link da yake ƙasan wannan bidiyo description, sai ya ƙasa zai ga nan inda aka rubuta apply, sai ya danna. Amma kafin nan, yanayin tsarin karatun an shirya ne a mataki guda biyu. Na farko shine digiri na farko, wanda za su fara karatun digiri, wanda za su cike wannan shine waɗanda suka kammala karatun sakandare. Sannan sai digiri na biyu da kuma na uku, wanda za su yi masters da kuma PhD. Bayan ka tabbatar da kana buƙata, sai ka danna link, ka danna nan apply now ɗin nan. Daga nan zai kawo ka wannan shafi da kake gani, wanda a nan za ka ga ƙarin bayani da kuma irin kwasa-kwasan da za a iya karanta a shi wannan scholarship. Saboda haka wannan da kuke gani su ne jerin kwasa-kwasan da za ka iya samun damar karanta su a nan. To daga nan sai ka danna inda aka rubuta apply now nan kenan, sai ka danna. To sai ka ɗan jira kaɗan. Bayan ka jira har sai ya buɗe, da zarar ka ɗan jira kenan. Haka yanzu za mu jira shi ya buɗe kamin mu ci gaba da bayanin. To kamar yadda kuke gani, nan shine shafin dai wanda za ka samu ƙarin bayani a cikinsa tare da dukkan abubuwan da ake buƙata wajen cike wannan scholarship. Saboda haka ka tsaya ka duba da kyau domin ka karanta, ka fahimci abubuwan da ake buƙata domin ka shigar ba tare da samun matsala ba. Da haka bayan ka gama karanta, sai ka yi can ƙarshe ƙasa, za ka ga inda aka rubuta apply now, sai ka danna kamar haka. Da zarar ka danna, sai ka ɗan jira kaɗan. Daga nan zai buɗe maka inda aka yi creating account. Za ka shigar da email ɗinka, sannan ka ƙirƙiri password ka sa, sai ka maimaita password, sai ka sa surname, sai first name, sai phone number, sannan sai ka shiga nan wurin, sai ka zaɓi wannan. Baya da haka sai ka danna nan inda aka rubuta register. To daga nan za su nuna maka ka yi login, sai ka yi. Da ka yi, to daga nan sai ka cike dukkanin sauran abubuwan da ake buƙata wanda kun karanta su a cikin jawabin da yake sama. To da fatan an fahimci yadda tsarin yake. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a. Na gode, kada a manta link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo.